Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 71. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda muke cewa Mardiya ta sauke ajiyar zuciya, idanuwanta akan jaririn. Ganin babu inda ya bar mahaifinsa ta rintsa idanuwanta. Tana jin fargaba mai tsanani na ratsa mata zuciya. Haihuwar tasa zuwan yaron duniya na nufin abubuwa da dama. Nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Me na haifa ne inna? Ta furta da ƙyar. Inna ta ce jaririya ce mace kika samu Mardi. A firgice Umma ta ce, mace kuma, ke Bilkisu ba namiji kika ce ba? Ai da maza jaririn ke kama. A'a Umma, mace daman na ce miki ai. Umma dai ta kasa furta komai sai girgiza kai take. Mardiya ta ce, na yi wa Umma takwara a saka wa bebin Hadiza. Zanin Umma na faɗuwa ta ce, wace Hadizan za a yi wa takwara? Ba dai ni kike nufi ba Mardiya. Umma menene laifi idan na saka sunanki, ai jikarki ce fa. Ai farin ciki ya kamata ki yi ko? Umma ta girgiza kai ta ce a'a na yafe, idan an haifi wani a saka. Ga innarki nan aiki saka ko? Kafin su yi magana yaya Zuhura ta shigo cikin murna ta ce Umma albishirinki. Ta haɗe rai ta ce goro. Yayi Bilal ya dawo gida yanzu. Ba Umma ba, hatta Mardiya bata tsammaci jin hakan ba. Ta sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya mai nauyi na farin ciki da kuma tashin hankalin da take tunanin yana gab da rikito mata. Farin ciki ya saka Umma ta kasa cewa komai. Ta riƙe yaya Zuhura ta ce, da gaske kike Zuhura? Eh Umma, yana main falo ma. Umma ta juya za ta fita Mardiya ta ce, Umma ki tafi masa da bebin, na san zai yi farin ciki. Ita dai Umma ko ta kan Mardiya bata bi ba, ta nufi hanyar fita. Yaya Zuhura ta rufa mata baya. Bilkisu ta miƙe ta ce to Mardiya bari na je na gaishe da ɗan uwan nawa. Ni ma kafin ya shigo. Inna da ke satar kallon Bilkisu ta ce a'a ai ke kam sai dai son barka, sannu da ƙoƙari. Uwar mijin dai ce na ga tana yi wa jinjiniyar wani gani gani. Ai halittar Ubangiji ce. Bayan Bilkisu ta fita Inna ta ce Mardi, anya bai ki yi gamo da aljanu a cikin nan ba? Ko kuma kin watsa wa 'ya'yan aljanu ruwan zafi baki sani ba? Inna me kika gani? Uban uban me na gani? Ga abin da na gani nan a cinyarki? Ki dubi yarinyar nan. Har wani maiƙon baki take yi. Ke fara ubanta ma fari. Haka kakanninta ma. Cikin rintsa ido Mardiya ta ce, ai Ubangiji da yanda yake yi wa kowa tashi halitta. Haka ne fa. Na ga alama, to Allah ya raya miki. A can man falo kuwa Ustaz na kishingiɗe na ɗan lumshe idanuwansa. Hannunsa riƙe da hular kansa. Title Bilal na kan cinyarsa sai Junaid da ke kusa da shi. Duk da cewa Ustaz ba ma'abocin fara'a ba ne, amma fuskarsa ɗauke take da lallausan murmushi. Wani daɗi yake ji da nutsuwa na saukar masa, musamman yadda yake ganin farin ciki a fuskar kowa dalilin zuwansa da zuri'arsa. Bai taɓa zaton haka yayi kewar gida ba. Sai yanzu, damar Radayya tuni ta shige fat ɗin mami. Damar Radayya tuni ta shige ɓangaren mami, saboda jikinta bai gama ƙwari ba. ‘Yan uwan mami sun yi ca a kanta, ita dai sai murmushi take. Gashi kowa burinsa ya ɗauki su Hassan. Hawayen farin ciki ke ƙoƙarin zuba daga cikin idanuwanta. Ta yi sauri ta juyar da fuskar ta ganin sun haɗa ido da mami. Anti Kaltum ta saka aka haɗa wa Rudayya farfesu wanda ya ji daddawa da kayan ƙamshi tare da kunun kanwa. Jikin Ustaz har rawa yake wajen miƙewa lokacin da Umma ta ƙaraso falon. Tsayawa tai tana ƙare masa kallo. Ta kasa yadda babban mutum ne ya zama haka. Tankar ba a jikinta ya tsago ya fito ba. Hatta kwantaccen murmushin da ke shimfiɗe a saman fuskarsa is very different da na baya. Bata san hasken fatarsa ya kai har haka ba sai yanzu. Har wani yalo fuskarsa ke yi saboda tsananin hutun da yake yi. Zagayayyar fuskarsa ce kawai bayyane da manyan idanuwansa da suke farare tas. Sai kwantaccen gashin fuskarsa da ya zagaye ya sauka tare da haɗewa da wajen gemunsa. A hankali ya sauke hular kansa ya riƙe a hannunsa. Sumar ta sauka domin tuni Title Bilal ya zare masa riban ɗin. Ustaz ya kasa kallon Umma saboda ya san shi ɗin mai laifi ne. Ya ƙarasa gabanta da tsananin girmamawa. Yana ƙoƙarin tsugunawa ta yi saurin riƙo hannayensa ta damƙe a nata. Ta kasa cewa komai.
Ta kasa jurewa, kawai ta rungume shi cikin farin ciki ta ce, "Welcome back, son. Barka da zuwa." Ya kwantar da kansa a shoulder ɗinta. Tunda ya yi mata tsayi da yawa, a hankali ya ce, "I am sorry, Umma, please." "It's okay. Zuwanka alkhairi ne, Muhammad. Domin kana zuwa jininka na zuwa duniya." Ya ware idanu da tunanin ko ta samu labarin su Sadauki yaransa ne. Kafin ya zurfafa tunani ta ce, "Mardiya ta sauka lafiya yanzu. Kaga sai ka shigo kai mata sannu da samun kai, ka yi wa jaririya huɗu ba." Da wani irin expression yake kallon Umma. Sai bai ce mata komai ba. Ta ce, "Akwai matsala ne?" Ya girgiza kai a hankali ya ce, "Zan." Ta yi murmushi sosai, yanzu hankalinta ya kwanta, ta ce, "Bari na shirya maka favorite ɗinka yanzu. Ka shiga ɗakinka ka huta yanzu sosai." Ya ɗan juya agogon hannunsa ya kalla ya ce, "Okay Tom." Kafin ta yi magana yayi Zuhura ta fito da sauri ta ce, "Zuhura, zo mana, kawo mini kyakkyawan bebin mana." Kafin ta yi magana yayi Zuhura ta fito da sauri ta ce, "Zuhura, zo mana, kawo mini wannan kyakkyawan bebin mana." Da sauri ta ce, "Ba dai wanda Baba Ƙarami ya saka mini frame ɗinsa a falo ba?" "Eh, su ne wallahi." "A'a, ikon Allah. Yi sauri please, Zuhura." Har Ustaz zai tafi sai ya tsaya tare da jingina da jikin bango, ya harɗa hannayensa a ƙirji. Ya tsaya yana kallon Umma da reaction ɗinta. Umma ta zauna a saman kujera tana riƙe da Sadauki da yake buɗe idanu yana rufewa, alamar baya son haske. Tana zaune yayin Zuhura da Zainare suka kawo mata sauran suka ajiye mata a cinya. Ita kanta Umma bata san me ke damunta ba. Wani daɗi ta ji yana ratsa mata zuciya, ta ce, "Masha Allahu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ubangiji ya raya waɗannan yara, ya musu albarka, ya kauda idon maƙiya a gare su." Yayi Zuhura ta ce, "Amin." Zainari kallon Umma kawai take. Ustaz dai na tsaye shi ma idanuwansa akan yaran. Idan ya tuna daga cikin wa yaran suka fito, yana tsoro a zuciyarsa na rashin matakin da Umma za ta ɗauka a wannan karon kuma. Umma ta kalli Yaya Zuhura ta ce, "A ina uwar yaran nan?" Umma ta kalli Yaya Zuhura ta ce, "To ina uwar yaran ne mata barka?" "Ridayya ce Umma," cewar Zainaru. Umma ta juya sai a lokacin ta kalli Zainaru. Dan ba wani shiri suke ba. Ta lura yarinyar surutu gare ta da rashin kunya. "Wace Ridayya ɗin kuma?" Zainaru ta ce, "Ridayya dai 'yar wajen Abi. Yayata kuma yaranta ne, ita ta haife su." Cikin rashin fahimta ta ce, "Zuhura, me yarinyar nan take cewa ne?" "She is right, Umma. They are Ridayya's children. Yaranta ne, tana part ɗin mami." Umma ta yi jim ta kasa cewa komai, sai kallon yaran take da wani irin shock. Ya aka Ridayya ta haifi waɗannan kyawawan yaran masu kama da Larabawa? Tana tuna yadda title yake. Ita kenan jininta na haifar fararen yara ne masu kyau. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Daman ta yi aure ne? Kai, ai bata bar gidan nan ba sai da ta yi aure, Umma." Umma ta yi shiru bayan ta ji abin da Zainaru ta ce. Shi dai Ustaz na tsaye, lokaci zuwa lokaci yake ɗan goge goshinsa. Zainaru ta ce, "To kawo su a mai da su." "A ki bar su mana. Ɗauki wannan mai tsotsar hannun, naga yana da rigima." Ustaz ya kalli wanda ta ce, ya ga Sadauki ne. Bai sanya aka yi maganar ta fito ba. Sai ji yayi ya ce, "Sadauki ko? Daman shi ne baya baccin dare, haka muke fama." Umma ta ce, "Me kace?" Ya yi saurin lumshe idanuwansa tare da tafiya zai bar wajen, ta sake cewa, "Ta yaya ka sani kai?" "Saboda yaransa ne su ɗin." Gaba ɗaya suka kalli mai maganar. Baba Ƙarami ne ya ƙaraso, fuskarsa ɗauke da murmushi. Cikin sauri babban mutum ya rungume Baba ya ce, Baba Ƙarami ya ce, "Barka da zuwa babban mutum, abokina uban 'yan uku." Ustaz ya lumshe idanuwansa kawai ya gaida Abba. Kana ya motsa for the first time. Ya ji nauyin Baffa ya ce, "Sannu da zuwa, Baffa." Baffa ya ce, "Kai ne da sannu da zuwa, babban mutum. An samu ƙaruwa, Ubangiji Allah ya raya ya musu albarka." Kai tsaye Ustaz ya ce, "Amin Baffa, thank you." Taj da ke shigowa ya ce, "Shugaban marasa kunya ta duniya." Ustaz ya masa banza ya kama fuskarsa, musamman ganin su Zinaru da suka lifa a wajen. Amma dole sai ya ci uban Taj akan irin haka. Umma ta kalli Baba Ƙarami da tsananin mamaki ta ce, "Abba, ka yi magana kuma ka yi shiru, kuma ban gane yaran babban mutum ba ne. Yaushe ya sami yaran? Bayan yarinyar da aka haifa masa yanzu?" Baba Ƙarami ya yi murmushin jin daɗi kuma irin na manya ya ce, "Alhussein Alhassan Gambo, yaran Muhammad Bilal Tahir Rano ne."
Da kuma Ridayya Muhammad Bilal Rano. Bi ma'ana Ridayya Mansur Rano. Tashin hankalin Umma ya girmama, zufa ta shiga yanko mata, baki buɗe take kallon Ustaz irin na "you disappointed me" ɗin nan. Bani da alfarmar da zaka iya mini biyayya ko bin umarni na. Idanunta ya sauya, da ƙyar ta ce, "Sakin da ya mata fa." Ta faɗa a raunace, laɓanta har rawa suke tana datse su. Baba ƙarami ya zura hannunsa ya ɗauko takardar ya warware. Ya ƙarasa wajenta tare da kamo hannunta ya damƙa mata ya ce, "Karanta Hadiza, karanta da kyau. Hadiza ya rubuta miki takarda bisa umarnin da kika yi masa a kai. Sai dai baki karanta ba na amsa. Wannan shine abin da takardar ya ƙunsa, ki nutsi ki karanta." Ta buɗe takardar. Tunda ta fara karantawa take jin ƙirjinta na yi mata wani irin nauyi. Bayan ta gama ta miƙe tsaye hannunta riƙe da Sadauki. Haka ta shige part ɗinta. Without say a single word. Ustaz trying to follow her. Baba ƙarami ya riƙe shi ya ce, "Ba yanzu ba. Ka bata lokaci, ka kalli waye a hannunta ta bar falon. Insha Allahu komai zai yi daidaito. Yanzu ka huta ka ci abinci, ka ji ko?" Jinjina kai yayi, kana ya juya zuwa asalin part ɗinsa da ke cikin gidan. Yana tafiya a hankali a hankali. Yana ɗan buɗewa sai goge goshinsa yake yi. Jinjina kai yayi, kana ya juya zuwa asalin part ɗinsa da ke gidan. Walking slowly. Yana ɗan buɗewa sai da ya goge goshinsa yake. Taji ya biyo bayansa. Ustaz ya zauna a saman kujera yana ɗan ɓalla boturan gaban rigarsa. "Japan ta yi maka sabo. Japan ta yi maka mugun sabo. Duk esin nan jiyan da kake goge fuska." Taji ya faɗa bayan ya ɗauki remote ya ƙara gudun esin, kana ya zauna yana kallon Ustaz ya ce, "Ya hanya, ka dawo lafiya?" Shiru Taji ya yi kamar ba zai magana ba, a hankali ya ce, "Kana lafiya Tajuddin?" "Alhamdulillah, an samu ƙaruwa, Ubangiji ya sa albarka. Mun ga kara, thank you. For kara? Sunan Sadauki da ka saka." Wani irin tsaki Ustaz ya ja yana watsawa Taj harara.
Ta wasa bai ce komai ba, can ya nisa ya ce, "I love Durdayya Taj." Sosai Taj ya yi dariya ya ce, "Sai yanzu emotion ɗin ke ɗibar ka? Da zurfin cikin fa." Cije lips ɗinsa kawai Abiya yana sauke numfashi, tunaninsa ya bambanta. Ga Umma, ga Zamir, ga Mardiya, ga abin da ta haifa, ga matsalar siyasa, sam baya son siyasar, ƙoƙarin janyewa yake yi. Sun ɗan taɓa hira, duk da rabin firar Taji ne ke yi, Ustaz ɗin da kunne kawai yake ji. A haka mami ta aiko musu da abinci. Ustaz ya kalli abincin sai ya ɗauki wayarsa ya kira nambar. Ba jimawa aka ɗauka. A hankali kuma a tausashe ya ce, "Waye ya yi girkin?" "Mami." Ya yi shiru yana lumshe idanuwansa. Daga can ɓangaren Rudayya ta miƙe. Bayan Anta Aisha ta amshi Alhussein ta shige bedroom ɗin Zainaru. Muryarta can ƙasa ta ce, "What happened?" Still ya shiru. Taj kuwa ko a jikinsa abincinsa kawai yake ci a hankali kwance, domin sakwara ce da miyar agushi ta sha nama. Sai kuma tuwon shinkafa da miyar wake. Wacce ta ji kifi. Abi ya ƙi magana, kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka yi magana, do you need something?" Mimi ya kira sunanta a ɗan shagwaɓe, wanda ya saka Taj kallonsa cikin sauri domin tabbatarwa da kansa. Ya kira sunanta a ɗan shagwaɓe, wanda ya saka Taj kallonsa cikin sauri domin tabbatarwa da kansa Muhammad Bilal ne ke narkewa mace haka? Suna haɗa ido Taj ya buɗe wa suna haɗa idanu Ustaz ya buɗe wa Taj idanu. Murmushi kawai Taj ya yi. "Abi, menene? Ka tsora ki zo mu tafi gidanmu." Ya ce ƙasa-ƙasa yana ƙara lumshe idanuwansa. Sosai ya takura da hayaniyar gidan da kallon da ake yi masa, ta ce, "Wanne gidan kuma Nurul Hayat?" "My house, our house." Ita abin dariya ya bata ma, ta yi dariya a hankali ta ce, "Come." Ita abin ma dariya ya bata, ta yi dariya a hankali ya ce, "Come." Yana faɗar hakan ya kashe wayar. Hannunsa ya wanke tas ya zame ƙasa a saman kafet. Tuwon ya saka da kansa sai maraice fuska yake yi. Da sun haɗa ido da Taj kuma sai ya sha kunu. Ya saka malmala ɗaya tare da yin bismillah ya saka yatsu ya fara ci. Har wajejen magariba Umma bata fito ba. Ko da Sadauki ya yi kuka rarrashinsa ta dinga yi har ya shiru ya koma bacci. Tana zaune da tunani kala-kala a ranta. Wato rabon yara har uku kuma duka maza ba wasa ba ne. Rabo ne ya saka Ustaz ya ƙi mata biyayya. Rabo ne ya saka ya bar ƙasar nan, rabo ne ya kashe Sadauki. Rabo ne ya saka kenan ta gudo daga Katsina.
Lalle rabo abu ne mai girma. Yarinyar da take aibata muninta ita ce ta haifi waɗannan zuƙa-zuƙan yaran. Allahu akubar. Gaba ɗaya ta rasa me za ta yi, ita kunyar fita ma take yi. Tunda ba son uwar yaran take ba, kuma sai ta ji tana ƙaunar su sosai. Hawayen tausayin Ustaz ya shiga cika mata ido. Tana zaune aka buɗe ƙofar tare da shigo. Inna ce ta ce, "A gaskiya ba zan ɓoye miki ba, an wulaƙanta yarinya, kuma an ci mutuncin furfurata. Ban taɓa ganin haka ba tunda nake a rayuwata, wannan ai cin mutuncin haihuwa ne. Da ya ciki ya ɗora mata, da ya ciki ya ɗura mata ya kama hanya ya tafiyarsa, yanzu kuma ya dawo, ko ya shigo ya ce me aka samu? Saboda ga mara gata da galihu ko ta haihu.
Ai Mardiya ko ‘yar iska ce tunda ta haifa muku a ce mata sannu, balle kuma tsarkakakkiyar yarinya ce mai haƙuri. Ko kuma saboda ba ke ce kika wage ƙafafu kika haihu ba shi yasa kike mana haka ko oho? Da mamaki Umma ta ce, "Muhammad ɗin bai shigo ba ne?" A fusace Inna ta ce, "Ya shigo, gashi nan cikin rigar mamata. Ji wulaƙanci. ‘Yar dabar ina ce ni ɗaya da zan shigo ne masa ƙazafi haka. Ya haƙuri, bari ina zuwa." Inna ta ɗinka satar kallon Sadauki da ke motsi kana ta fice. Umma kuma bata san me yake faruwa da ita ba. Ba ta son fita kuma ba ta son ta ƙara kallon bebin da Mardiya ta haifa. Duk da cewa Ridayya da yaranta sun zame mata ishara akan tsarin halittar Allah.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su.